Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta anan ita ce, wane ne kafiri?
Wane ne me?
Kafiri, kuma wane ne miskini?
Wane ne kafiri, wane ne miskini? To ai kafiri na yi bayanin kafiri yanzu yanzu nan ciki, ba maki ka rubuta kafin bayani na ya zo. Ina jin na faɗa mutane wane ne kafiri. Kafiri shine wanda ya kafircewa rahamar Allah. Kawai shi kenan, wanda ya butulci. Allah ya masa ni'ima sai ya butulci. To wannan shi muke kira kafiri kawai. Da haka waye mumuni? Shi kuma mumuni shine mutumin da bai kafircewa wannan ni'ima bai gode mata. Miskini kuma da kake tambaya, in aka ce da kai miskini, miskini ba kafiri bane ba. Za a iya samun cikin kafire, za a iya samun cikin musulmai. Shi miskini mutumin da yake da wani abu na rayuwa amma abin bai ishe shi ba. Da haka miskini zai zama yana aiki. Ka san muna da fakiri, muna kuma da miskini, muna kuma da gani, mawadaci kenan. To shi fakiri wanda bai da komai, shi yasa na faɗa muku shine Bahaushe ke kira suna matsiyaci. Bai da komai, hatta riga ma babu wala Allah. To shi muke kira fakiri. To shi kuma miskini yana rayuwa amma yana buƙatar agaji a rayuwarsa in yana so ya samu daidaito. Shi ne zaka zo ka tarar miskinin yana aiki, yana komai. Yanzu a ce mutum na aiki a Abuja, yana zaune a Abuja, ko ma ina yake zaune yana aiki a Abuja, a ce albashinsa 60,000. Ai ba sai an faɗa muku miskini ba ne. Kun gane? Eh, kun san miskini ne, ba yanda za a yi ma ta ina ma zai fara, kun sani. To wannan shi muke kira miskini. Shi yana aiki, ba maki ma ma'aikacin gwamnati ne. Za ka da ka ga ma'aikacin gwamnati dan ya sa rigarsa, ya sa necktie, ya sauransu, ka ce ba miskini ba ne. A'a, ka tambaye ina yake aiki. In dai babu dan wasu abubuwa da suke shigowa, to ka san miskini. Musamman idan ka ji albashinsa, a ministry yake wallahi. Yanzu an ɗauko shi ne fresh graduate ne, albashinsa 67,000, amma kuma ana ɗebe wasu abubuwa na tax da sauransu, aka ɗaɗɗebe da sauransu, sai a ban masa 38,000. A haka yake rayuwa. To kaga irin wannan zakka ana bashi, ana ba ma'aikacin gwamnati zakka, ana bashi zakka don miskini. Ina fata ganiyu kuma mawadaci. Waye mawadaci a shari'a? Shine wanda ya mallaki abin da zai iya bada zakka, kuma shine mawadaci. Wanda sai a ce alganiyu, shi kuma baya halatta ɗauki zakka a bashi, saboda menene? Abin da ya mallaka zai iya bada zakka shi ma. Allah ya sa mu gane.
Sai wannan yake cewa, malam, assalamu alaikum.
Sai ka ɗaga muryar ka fa, kamar ni ma bana jin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am?
Malam, tambaya ta anan shine, menene da Allah kai mana bayani akan family plan da mutane ke yi, yana da kyau?
Akan me?
Family plan.
Family planning. Family planning, ban san me kuke kira family planning ba anan, amma dai me family planning? Family planning ai tsara family ɗinka ne, ka tsara iyalanka. Haka ne? Na ɗauka shi ne family planning. Ban sani ba ko family limitation kake magana?
Yana nufin rashin haihuwa, dakatar da haihuwa.
A ba da gaba ta haihuwa shi ne family planning? Wannan ai ya halatta, me kuke so a yi?
Shi wannan mai tambaya.
Wani yake so ya faɗa? Na ba da gap na haihuwa?
Wannan planning da ba, amma in ka ji an yi maganar family planning yanzu, in mutum ya yi tambaya mutum ban sani ba, kila ko mutum zai ƙara bayani mai yawa, yana nufin ya hana kan shi haihuwa, hana matan shi haihuwa.
Okay.
Saboda don wani abu, ko don rashin lafiya, ko don wani tsoron wani abu, ko don rashin ko talauci.
To ni abin da nake kallo shine kawai, wato in ka yarda kai matsiyaci ne, ka gamsu kai matsiyaci ne, to shi kenan ka haifi guda biyu ka ce shi ne abin da za ka iya ɗauka nauyi. Shi kenan ka yarda yanzu kai matsiyaci ne. Domin lokacin da mutum zai zo ya same ka ce da kai ya akara maka lau, ya kamata a ce ka haifi 'ya'ya guda biyu, kenan kana so ka ce ni a rayuwata iya abin da zan iya mallaka kenan, ko kuɗin da zan ci da 'ya'ya guda nawa? Biyu. Ai zagi na kai. Ni a wuri na cin mutunci na kai. Yanzu ka dube ni ka ce in haifi 'ya'ya biyu. Ni ban san ko an gane me nake tsakani da Allah. Ni a nawa tunanin zagi na kai. Amma dai a bada tazara ta me? Ta haihuwa don mace ta samu me? Lafiya da kuma ƙarfi, wannan ya halatta a shari'a. Ya zama ta haihu yau, maybe in aka fahimci wanda kuma duk wata ya ta haihu kuma za a samu matsala ta jini. To a rinka dan samu, ana dan samu dan tazara, ta haihu yau sai bayan shekara 2 3 ta kuma haihuwa. Wannan yayi.
In an haifi wannan, in ka ta haihuwar nata ci gaba da me haihuwa. In ita ma an ga za ta shiga menopause, sai a kuma ɗauko wata a ƙara, sai a haifo 'ya'yan, sai kuma a roƙi Allah, sai kuma a fita a nema, sai kuma a tabbatar an ba yaran tarbiyya na me, na shari'a. Ba kuma yadda mutanenmu suke ba, sai mutum ya haifi 'ya'yan bai damu ba. Akwai mutumin da aka bani labari, wai shi yana ci da 'ya'yansa ne zuwa shekara 5 kawai, daga nan uwar ta sayan da ta yi da su, amma 'ya'yansa sun kai 30 da. To yanzu ka ga yanzu wannan tsakani da Allah akwai zalunci a rayuwar. Wai ka ce wai ɗanka za ka ci da shi shekara 5 ne kawai, daga ya kai shekara 5 yanzu is on his own, ko ya fita ya nema ko mahaifiyarsa ci da shi. To kaga wannan akwai zalunci. Kai dai matsayinka na uba ka gane wajibi ne ka ba ɗanka karatu na addini, ka ba shi karatun boko na sana'a a wannan rayuwar, kuma wajibinka ne ka kula da tarbiyyar yaronka. Daga ina yake, daga ina ya dawo, da su wa yake mu'amala, me yake yi, me tunanin yaronka ya kamata ka sani, me capacity ɗinsa ne ya aikata zunubi ya kamata ka sani, waye abokinsa ya kamata ka sani. Domin da da muka taso ba mu damu da waye abokin yaro ba, domin kowa ma a kowane gida akwai nagarta. Amma da duk mutumin da ka gan shi da abokin da ɗanka sai ka tambaya, in ƴarka ne sai ka gane, wanda ya shigo gidan sai ka san wane ne. Gaba gaba kana kiran ɗanka, in ka je ka kira shi, ka kira mahaifiyarsa. In aka yi azahar kana waje, ka kira su kafin azahar, to ina wane da wane suke, suna gida, a gaya musu su yi alwala je masallaci. Ke ma kin yi alwala ki, wato ayi alwala ta masallaci. In an gama a zauna a yi lazimi, a yi istighfari, dare dare a tashi, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka min rizqa nahnu narzuquk. Ka tabbatar sun yi sallah da ibada. Allah ya ce wallahi ba zai tambaye ka arziki ba, Allah zai azurta ka. To da haka a takaita maka iyalanka, domin yawanci yanzu abin da yake faruwa kenan. Yanzu har a da wani yayi ma da ake yi, sai a ci wai kafin ka haihu da kai da matar za ku tattauna 'ya'ya nawa za ku samu a matsayinku na matsiyata. Ba za ku yi haka ba ai. Su zo ku dai ku tsaya ga tarbiyyarsu, ku tsaya kyam ku tarbiyyance su. Ina fata an fahimta, wannan kuma wajibi ne. Amma ka gane ka zubo 'ya'ya ba tarbiyya su zama mana fitina da bala'i. Yau gagarin nan ka je police station ɗin da ka gani, in ka ga an kama mutane 10, wallahi 8 'ya'yanmu ne, 8 'ya'yanmu ne. Duk inda ka je yanzu gurin masu laifi, mutanenmu ne suke aikata laifin. To mu yanzu mu me matsalar mu? Tarbiyya ce aka rasa. Ka je garin nan lokacin da ake karatu na boko an tafi, su wa kake kallon ƙananan yaran da suke yawo akan titi? ‘Ya'yanmu ne. Addininmu ne ya faɗa haka? A'a, da yawa wasu kuma sun kasa fahimtar addini, da haka suna zubo ‘ya'yan ba tarbiyya. Amma ka haihu, ka nemi kuɗi, kai sauransu, kuma idan a rayuwarka a ce ɗanka kaɗai ka ɗauki nauyin karatunsa da abincinsa, gaskiya ba kai nasara ba. Ya kamata bayan 'ya'yanka guda 25 da ka kai su suka yi digiri, suka yi masters, wasu suka yi PhD, suka yi aure, kana kuma da 'ya'ya 100 a waje da ka ɗauki nauyinsu. To waɗanda kake tunƙaho da su 'ya'ya 100 na waje, su za ka dinga ambatawa, don shi ne kuma abin da za ka fito ka faɗa. Amma 'ya'yanka dama wajibinka ne. Mahaukaciya ma tana ɗaukar nauyin 'ya'yanta balle kai. Da haka ba burgewa kai ba. Shi yasa mutum ya fahimta, a'a, na kai ɗana university, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ya tafi London, ya tafi kaza, ya ma je moon, can sararin sama ya je moon, ya dawo saboda boko. Duk yayi wannan ba abin burgewa ka ba ne, haƙƙinka ne. Amma abin da zaka faɗa mana mu ka burge mu, ka gaya mana ka ce ga wasu 'ya'ya da baka da alaƙa da su, su ka ɗauki nauyin suka zama kaza. Ka ce ka yi makin lauyoyi guda 20, ka yi makin doctors guda kaza, ka yi makin kaza guda kaza, kana yi za mu tashi mu miƙe mu yi ta ma kabbara tunda ba za mu ma tafi ba. Muna jin daɗi, muna kallon ka, muna sha'awar abin, muna ina ma mu ne kai. Amma dan ka tsaya kai wa 'ya'yanka, ni ma na yi, shi ma wancan ya mahaukaciya ma ta yi, ba burge a kai ba, haƙƙinka ne. Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, mutum zai iya yin sallar asuba kafin fitowar alfijir saboda zai yi tafiya?
Ba zai iya yin sallah asuba kafin fito alfijir ba dan zai yi tafiya. Wannan ba za ka iya ba, bai halatta ba. Dole sallah asuba ba za ka yi ta ba sai lokacin ta yayi.
A wannan ya ce, akaramakallah, tambaya ta nan ita ce, zazzaɓi zai iya sa mutum ya karya azuminsa kuma yana amai?
Zazzaɓi? A to dama can me aka ce? Kada zazzaɓi ka karya azumin mana. Ba ka da lafiya kenan. An ce duk wanda ya kasance mara lafiya au ala safarin ko kan tafiya fa iddatu min ayyamin me ukar. Kada zazzaɓi, ai zazzaɓi in kana yi kawai kama karya ya fi aure dan ka sha magani. Domin shari'a ta baka wannan damar. Amma bari ba komai zan iya kaiwa, daga nan ne ake samun matsala. Ai ba komai, I will try. We will try me. You are sick. So tun da kai baka ji lafiya ka je ka karya. Addini ne ya baka wannan damar. Allah ne ya ce karya. To kuma kake jin tsoron abin da Allah ya ce ka yi? Da ka yarda fa'idatu min ayyamin ukar. Baka da lafiya sai ka je ka nemi magani, sai ka je a maka abin nan. Ma kana zazzaɓi kana amai, dumo fa kana yin amai karfinka kuma na me? Yana raguwa, ruwan jikinka na karewa, kuma kai ta amai ka ce sai ka kai? A'a, baka kyauta ba in ka ce sai ka kai. Idan an ga ka ƙi karyawa ma aka tabbatar da cewa in fa an ƙyale ka sai ka kai azumin kuma za ka iya mutuwa ko ka ɗauko musu bala'in da su za su rinka kinkima. Kasa wani zai ce ba abin da ya dame shi, a ƙyale shi, is my life. In ya shiga problem kuma sai idan sai rufe, sai mu rinka ɗaukar ka. Ka ɗora mana bala'i mu kuma. Da ka ƙyale mu lokacin da aka iya tafiya da ƙafanka, ka ga da ka taimaka mana. Amma yanzu ka ƙare, sai mu zo muna kinkima ka kuma a yi can da kai, a yi can da kai. Kuka fahimci fa mutumin nan fa in fa bai ci abinci fa ba za a samu matsala, sai a buɗe bakinsa a ɗura mar, sai a bashi magani domin ya me ya rayu kada ya mutu. Sai ya bari bayan azumi sai ya rama me guda. In kuma rashin lafiya ta kai shi kwana 2 guda uku shikenan sai ya rama guda uku. Ya yi haƙuri, ba dole ba ne ka kawo su a jere ba. Kuma sai ku gaya masa wajen ramawa ya duba lokacin sanyi ya rama. Lokacin da ake irin sanyi buku-bukun nan ya zaɓi lokacin ya rama azumin. Lokacin sanyi dama days ɗin ma a shorter, ba su da tsawo, sai ka rama. Ko ka tafi Scotland in Allah ya maka arziki ka rama a can, days ɗin a more shorter. Arziki ne kuma ni'ima ce ta Allah in ya ba, sai ka je can ka rama, duk ya yi azumi ne. Allah mana jagoranci. Ai ba wahala ake so kai ba. Allah ce yuridu Allahu bikumul mai yusra wala yuridu bikumul usra. Allah na buƙatar ku da sauƙi, ba so yake kuntata muku bai. Umarnin ake so, inda yunwar ake so waye kai? Duk in Allah ya ce ba za mu ci abinci ba waye sai ya ci? A to ba yunwa ake so ba, sai a hana mu abinci wata ɗaya duk na azumi a ce babu abincin. To ba ita ake so ba, kai dai kai wa Allah biyayya. Allah mana jagoranci.
A wannan yana tambaya ya ce, malam da Allah kai mana bayani akan yadda wasu musulmi daga cikinmu masu keke suke zuwa ranar Lahadi suna jiran a tashi daga coci su ɗauko in coci su mai da su. Mai hukuncin wannan?
Insha Allah tabaraka ta wannan tana buƙatar dogon bayani. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, insha Allah zan yi responding to wannan tambayar insha Allah. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.